Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zuwa ga masoyiyata Tani, bayan gaisuwa mai tarin yawa da fatan kina nan lafiya. Dalilin aiko miki da wannan takarda tawa shi ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ati'ullaha wa ati'ur rasul wa bil walidayni ihsana. Ya zama min dole in fita neman Zalifa 'yar sarki, domin mahaifina ya takura a gare ni kuma ya umarci ni da lallai na tafi neman Zalifa 'yar sarki. Amma ina fatan ki adana min soyayya ta a gare ki, domin kin san Tani, zuciyata ke take so kuma ke ce matata in Allah ya yarda. Wannan umarni ne da mahaifa suka bani wanda ya zama min dole in tafi. Ki huta lafiya, sai Allah ya sake sada fuskokinmu. Daga masoyinki Babadi.
Abba, ba zan shiga wannan tawagar kuma har da kai da a banza ba, wallahi zai yi wa Abba.
Ni umarce ka ka bi jama'a, ka je ayi, ka bi ayari, ka je da kanka, kai ka je ka samo mana yancin mu, ka nemo yarinyar nan, ka daga gidan sarautar mu, ka daga mu, ka nuna mana bajinta, sannan kai ka ce wai wahala ne za ka jawo kanka. Bari buɗe baki, sakon ne ka da kyau ka ji abin da zan gaya maka. Wallahi, wallahi idan baka kama hanya ka je neman wannan yarinyar ba, to tsine maka.
Wato abin da ya sa na ce gara ki zo tun da ga liman a kusa, ki ji abin da nake kai, wato harkar batan yarinyar nan Zalifa shi ke damu ne, so nake mu tattauna maganar nan a gaban ki.
Allah ya taimaki sarki.
Dan na ga irin damuwar da kika yi.
Gaskiya ne.
To saboda haka ita batanta ba fa karamar barazana ce ga wannan fada tamu, wannan masarauta tamu. Batan wannan yarinyar ba karamar barazana zai kama.
Allah ya taimaki sarki. Babu shakka akwai hanyar da za ta zama wankiya game da wannan matsala ta same mu. An umarci ainihin manemanta kowa ya shiga ya kurɗa kurɗa duk inda za a je a nemo ta, a nemo ta. Sannan mu kuma a nan ɓangaren mu muna nan muna ta addu'a. Ubangiji Allah ya bayyanar da ita. Allah ya bayyanar da ita. Allah ya dawo mana da ita.
Ai a ci gaba da ƙoƙari.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Ita dama addu'a ba ta faɗuwa. Kuma duk abin da ya same mu, ai addu'a za mu yi.
Gaskiya ne.
A ci gaba da addu'a.
Allah ya taimaka.
Allah ya taimake mu, Allah ya fito mana da ita.
Allah ya fito mana da ita.
Gaskiya ina cikin matsala. Rashin Zalifa a kusa da ni.
A to ai ba ka ta ma ba ke kaɗai ba.
Ranki ya daɗe, haƙuri zaki. Ai haƙuri. Yi haƙuri. In Allah ya yarda Zalifa tana nan a raye, kuma in Allah ya yarda za ta dawo.
To Allah
ya Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Amin summa amin.
Sai a gaya jama'a cewa a yi addu'a kan wata buƙata wadda nake da ita.
Shikenan. To shikenan. Allah ya mana taimako.
Sha Allah ita addu'a ai ba ta faɗuwa, don ba a san bakin wanda za ta rabu.
Gaskiya.
Eh, sai a ce a sai wani babban malami ko a ai ka san an ce ai addu'a, to su ma mu kansu ba wanda ya san darajar da Allah yi wa Allah ya san.
za a Yi haƙuri.
Babu shakka mafataki ya yi shirin gaske.
Don gudun kaucewa harbin kwari da baka. Ilu, zakin gaske baya tako-tako don gudun ƙaryar daji. Alin da na samu ba banza ba. Ka ga nan da kake gani? A shirye nake na tunkari kowane tsauni.
Kowane daji komai duhunsa don samu Zalifa.
Yin haka ba ƙaramar nasara ba ce a wajenmu a matsayinmu na fataki.
Haka ne. Ni fa Zalifa da kake gani ta riga ta zama ruhina, ta zama ɓangaren jikina. Ba na jin zan iya rayuwa ba babu ita. Saboda haka duk inda take, ko da ku a tsakiyar kuraye ne, sai na ratsa na je na ɗauko ta.
Ga gajiya a tare da mu, ai mu sa kai kawai.
Aiki ya samu maza.
Allah shi taimake ka.
Dole ne sarauta ta nemi sarauta, don shiga sarauta gidan sarauta shine daidai.
Turan kai daɗe, ni kuma zan zamo jijiya a gare ka wadda ba ta tsinkewa, wato ainihin mara tsinkewa, domin zargo macicin farin cikinka.
Haka yake, Zalifa ita ce farin ciki na. Yana da kyau mu fuskanci alƙibla da wuri don mu fuskanci a inda take.
To Allah shi taimake ka, ni ko zan adana maka girman ka na sarautarka, kuma in afka cikin tafki domin cika burinka.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Addu'a da za mu yi kenan, Allah Ubangiji ba mu nasara a wannan tafiya don tafiya.
Yanda za ku bar ni, ina roƙon Allah Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
Amin.
Allah kuma ya muku albarka.
Amin.
Yanda kuka tafi, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sirrin sunan Allah wanda idan an kira shi yakan ji, ya Allah Ubangiji ka kai su ‘ya'yana lafiya, ka dawo da su lafiya.
Amin.
Duk abin da kuke nema, Ubangiji Allah ya sa ku same shi cikin sauƙi.
Amin. Ka gama raɗa kayan?
Ga kayan nan na kawai nake jira.
Bismillahir Yanzu abin da ya rage mana kurin, ba za mu kuskura mu wannan tafiya ba sai mun tafi da fatanya da garma.
Haka.
Domin sharrin sari kanoki. Yawwa.
Habata. Ni da na zaton za ka yi magana wai garma da fatanya ko za mu maimaita sana'ar gado, in ce ma ai nan ba bigiran sana'a ba ne. Kai kana zaton akwai wani ƙwaro da zan shiga dajin nan isare ni ko icije da in dawo in kwanta ɗamara ta akan soyayya ta da Zalifa? Ai babu shi.
Allah ya taimake ka yalla.
Yawwa.
Allah ya taimake ka yalla.
Amin.
To tun shi yasa tun jiya na samu na kafa turakuna na, saboda na san cewa muna dawowa zaka bani dawa.
Habba, bari kawai.
Na san ka zama riba dan sarki.
Allah ya taimake ka.
Amin. Allah ya taimake ka.
Ai kurum. Dan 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 dan.
Allah shi Allah shi taimake ka.
Dan dan dan. Mulki da daɗi yake wallahi Ka je da fara jin tsiga jikina.
tallahi. Ba a mai ba ke.
Ba a mai ba. Ai tafiya da ni ai ka tsikaran kai mun allura. Taudo. Tafiya da kai mun.
Ai ni sai in maka ma wata waƙa. Gaishe ka yare ma dan sarki.
Tafiya ta tashi bagatatan yin ta bai. Nisa kawai gwara mai sallama da ke ko?
Kwarai da gaske.
Yanzu kai yanzu da gaske tafiya za ka yi?
Wannan wani irin magana ne? Kin gaba dan fa ba ke ce a matsayina yadda nake ji yanzu ba, shi yasa yake wannan magana. Kin gani duk wanda duk dakika ɗaya ina ganin bata min lokaci yake. Saboda hankali na ya riga ya yi nisa ni yanzu.
Ni fa na san irin wahalar da mutumin da yake sha.
To.
Kullun da safe zuwa rana da dare in ya kwanta, ni na san irin abin da nake ji. Yo kuma ma dole wannan tafiya ai dole ma mu yi ta. Ma sai da karkashi busheshe ma suka ɗauki kaya suka tafi wannan sana'a mu kuma da muke mazaje.
Da muke makera Mun saba da karafuna da wuta.
Makera.
Ni da yanzu kawai ni za a tafi abin ni ita tunani, gaskiya ni ba zan iya.
Gaba ɗaya tafiyan nan kwana 5 ce ko ba haka ba ne?
Kwana 5.
Kwana nawa?
Ai barin gaya ma, gara ma gaya maka gaskiya, za mu kai mako guda.
To ni da gaskiya bara in je in haɗo kayana in bi ku. Ni dai kun ku zan yi.
Ah, ke ba sai kin je ba. Shi mahaifinki shine matsala, ba a tafi da ke ba sai zo ya ce an tafi da yasar abin nan.
To amma za mu tafiya da mace.
Eh, shine kuma abin da Eh wallahi.
Sai ka ce a wasan kwaikwayo?
Ke ba za mu tafi da ke ba, abin da za a yi tafiyan nan duk yanda aka wurga wurga ta kwana 15 na aka yi 20 na gaba ba a sami yarinyar nan ba, ni zan dawo ko?
Eh to, eh kai ka iya da amma ni dai sai da hali na yi.
Ba dai matsala ya
Sai da hali yayi.
Ni dan ka san ba za ka ba in je in haɗo ina in bi ka.
Haba inno. Ana kai gina abin nan, ki kwantar da hankalinki, za mu dawo. Yanzu za mu je wajen babba ne, za mu karɓi wasu abubuwa da zai ba mu na tsari saboda tafiyar gobe. Amma goben kafin mu tafi za mu zo mu sallama da ke.
To shikenan, Allah ya Allah ya sa a dace.
Eh, sai mun dawo. Ki gaida mutan gidan.
A zahirin gaskiya, bacin mutuwar Muhammad, kai kaɗai nake gani hankali na ya kwanta. Sai kuma a Da nake ita ma tana ƙara kwantar min da hankali. A don haka ina neman wani alfarma a gare ka. Ina son dan Allah ka yi min alƙawarin a duk lokacin da na buƙaci ganin ka za ka zo in ganka don hankali na ya kwanta.
To, Tani, na ji daɗin abin da kika ci, sai dai kuma ki riga kin san ita mutuwa da ma kowa zaman jiran ta yake. Amar dai Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya, to Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Wannan ita ce addu'ar da za mu ci gaba da masa. Sannan kuma game da buƙata da kika nema a gurina, insha Allah ne miki alƙawarin cewa kullum insha Allah zan ringa ziyartar ki, zan zo mu gaisa a wasa a dariya domin na kawo miki da kaɗaicin da yake fama da shi na Ahmad. Sannan kuma ci gaba da masa addu'a, Allah ya masa rahama, kuma Allah ya kyauta mana ko to shi ke.
Insha Allah.
Yawa yanzu zan biya gida ne ko na ke da.
Sai ki ce za ku sara mu. Ai da daga ka daga hima ya daga na ce to ko za ku yi mun ne. Hanyar dal. Me kuka baro a dal har za ku koma dal?
A dama ba na abu ba ne, ka gane?
Hanya ku ba ni za ku yi wa dal ɗin ba kuwa?
Ganyen magani ne aka gaya mana mu je mu samu da gurin da za mu samu. Shi yasa
Aka ce he kun je dal. Dal. To Alhaji ba za ka zan gaya ba, in ma baka sani ba ka sani. Gaskiya ko mutanen ina ne?
Kano, daga Kano muke.
Jihar Kano. To kun ga nan, in kuka bi nan, kun ga dai sako can ko? In kuka kurmaɗa saƙon can, to shine zai tafi da ku har garin Dal. Amma mutane abin da nake so da ku, tafiya fa garin Dal fa tafiya ce fa ta kare ku kanka. Malam, daga nan in zaka tafi Dal, ka san tafiyar daga nan zuwa Maiduguri sai ka linka sau uku daga nan, sannan ka zauna ka huta, sannan ka ƙara in ka huta fa, sannan ka ƙara sau shida. Ka ƙara, ka ƙara fa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har sau shida. Daga inda muka huta mu yi sau shida kuma wallahi, sannan ka riski garin Dal.
Ka gane da abu ne wanda za mu je mu ci burin mu tafi ba komai, tafi ba komai, akwai Allah.
Za ku je Dal ɗin?
Insha Allah akwai Allah, akwai Allah.
A mai kaya haƙuri fa.
To mu ma muna nema ka dan ba mu dan wani abu da za mu samu sa'a tunda daji za mu shiga, kaga dai muna neman taimako.
To ai kun tsince ni a hanya, da Allah ku yi haƙuri.
In komai dai ka dan mana, ya fita mana.
Ku yi haƙuri ko? Abinda za ku to me zan ce muku?
Eh, wanda za mu samu hanya dai mu sa'a ko kuwa mu samu matsala.
Da kuka riski Dal ba fa kuka riska ba fa ba ni da abin da zan ba ku. Ni kaina din na gwada yake ganin nan ba wai ƙaunar kaina nake ba, ba ƙaunar ci gaban kowa nake ba. Sori ya nama fadan an sori. Zan yi dariya da nake a wannan wata wani takalmi irin wannan kamar shimfiɗa jariri.
Sai da tafiya za ka je ka fito kuma. Wani me?
Ya zaka ce min na me kuma? Me muka yi magana zan je in karɓo?
Ko shi ne wanda bakon ya bayar?
A to ka san abin da fa na je dan
Oh, sorry. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ya ce za ka sa ɗaya, ni ma zan sa ɗaya.
Ta.
Sannan wannan kuma za mu sa a cikin jakar da za mu yi tafiya da ita.
To, me za yi mana kenan? Me zai mun sa?
A'a, to ni dai bai min magana, bai gaya min ba, amma dai ya ce mu saka.
Shi ne tsarin da yake faɗa?
Eh, dafa'i ne.
Oh.
In dai aka ce ma abu dafa'i ne, to ko menene zai cutar da kai a rayuwa, kai ko sauro ne, wallahi sai kaga bayan shi. To shine wannan.
Alhamdulillah, har da ita wannan laya.
Yawwa, duka wannan dafa'i ne saboda ai ba yanzu ba, ka bari sai za mu tafi ko sai in ba ka makala.
To ina layin yake yanzu? To ka san me zai faru nan gaba? A yanzu kafin dare zuwa abin nan washe gari.
Baka yarda da Allah ba kenan. Kuma kana tunanin wannan shi zai ƙwace mu?
A.
Ai ba shi ba ne, amma Allah ya ce tashi in taimake ka, ko ba haka ba ne?
Eh.
Idan ka makala wannan ka roki Allah, dama abin da ke ciki ma sunan Allah ne, amma ka akwai abin da laƙani da aka haɗa shi zai taimake ka, Allah zai taimake ka.
Haka ne.
Yawwa, mun nemi tsari a wurin Allah, Allah ya taimake mu. Allah ya ce tashi in taimake ka, so ka nemi tsari yanzu a wurinsa kuma shi zai tsare ka.
Na ne mai laya ko naka ne mai laya?
Haka ne mai laya.
Allah ya saka ta faɗi.
A ba ta faɗi ba insha Allah. Yanzu ma bana son baka saboda karka je gun yarinyar nan kaga.
Gaskiya.
To.
Wallahi. Ka dankalin?
Ai dankalin nan ba zaki. Yar dore yake ko?
Wallahi. Kai. Ina zuwa. To bari na ko rubutu, akwai rubutu. Za a sha kuma?
Eh.
To.
Dan tsabar rainin hankali muka bar duk abin da muke, muka bar kwana da macizai da kunami, muka rabu da kukan karnukan mu, muka ga amsa gayyatar ki. Kowa ya gwaje kwazonsa ya abin da ya abin nan, amma saboda tsabar rashin mutunci irin naki duk ba wani ce ba wanda ya miki a gurin nan. Ai da ka dama nan. Ke ba dan ma yana tunanin gidan da kika fito ba, ba da kin haɗu da ballan yar kura mana takunkumi wallahi ko ba
Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah kuma da ni cikin gari in samu miji in yi.
Ba ku da miji sai sarki, sarki ne mijinki. Ya mata mai dawa. Ko shi ne da sarki ne mijinki. Har yaushe kika ta kaba na suke ki? Ƙarya kike, ni Aminu mai dawa nan ni ne mijinki wallahi tallahi. Babu kuma wanda ya isa wallahi. In ajiye ki a nan daji ba ki da abokan hiran ban da bishiya da ciyayi alaji. Wani lokacin kuma kuraye wi wi.
Kin san inda turmi yake da gidan mata, ballantana gidan mata da yawa. Mu madannin ba su jure yaudara ba. Ko a daji ba ma yaudarar zaki da tarko da hannu muke kama shi. Sarki Aminu yana sinki. Mun je mun bi dare mun bi rana, mun ciyo ni ga maɗinki, mun kawo ki dagis. Kina neman ki mana yawa.
Ni kai da miji sai sarki, sarki ne mijinta ko ta yadda.
ba ga bai
Wata haka shi mai shawa wallahi. Mai dawa bai san yaudara ba wallahi. Mai dawa bai san yaudara ba wallahi. Bai san yaudara ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Mun shiga ciki ne sai muka ga ban ku ba shi kuna
nan. Wato ɗan da aka ɗauka bayan na buga sai na ɗauki to na ina ɗauka na sai mu yi ba wata.
Allah ya taimaki sarki, ai haƙuri za a dinga yi. Muna nan muna ta addu'a, addu'a kuma makamin mumini Allah ya
ne. Da gaske. da ba a cin ta ba ya faci. Kamun ni da mutum.
Haka ne.
Ka yi da komai da ita ne ubanta.
Haka ne.
To addu'a da Ubangiji zai ina saurin saurin karɓa an da kan yayan mu.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimake mu.
Ci gaba da addu'a.
To amin. Allah ya bayyana mana ita da alheri, amma dan Allah a daina damuwa haka. A ci gaba da haƙuri. Muna nan muna addu'a Allah ya bayyana ta.
Abin da sa akwai magana guda ɗaya. Tun da ɗan uwanka Allah ya karɓi kayansa, mun sa hannu biyu mun karɓa, haka Allah ya so da mu. To amma duk tsare-tsaren da muka shirya nasa mun dawo da shi a kanka. Don haka yasa na sake ɗauko ka na dawo da kai gida wajena don tarbiyyata da kai sha'anin sarauta. Cike kake da sanin
Gimbiya ta bata. Gimbiya da aka yi wa ɗan uwanka alkawari. To ya zama kai ka ƙoƙarta ka jajirce ka bi ta ka je ka nemo ta. Ya zama a ce duk mutanen da suka je neman ta kai ne ka zo da ita a ɗaura da kai. Magana kenan.
Ranka ya daɗe, da so nake yarinya nan ta ni da ita nake so a abun nan.
Yau ta kai mu ina da ɗa faɗa masa magana ya kawo wani magana. Ga wanda take ga magana maka maganar gimbiya, kana mun maganar tani. Ita wata nan wace ce ta ne? Ɗan uwanka ba haka ya kaji akan ta ni. Ban yadda ba, ban lamunta ba. Ga wanda ɗora ka, ga wanda na saka, ba kai ba ta ni. Wannan yare ita nake so ka aura. Gimbiya kai dan cikin gidan nan ne, kai abin da na saka maka, na gaya maka.
Hakika tafiya sai ba fataki. Ni fa nan ko alamun gajiya ba na ji, kawai buri na in kutsa in je in nemo Zalifa duk inda take.
To ina muka ga ta gajiya? Inda take a doron ƙasa kamata yi ba za mu saurara ba sai mun ga mun samu ta.
Wayo, wayo, maciji, maciji, maciji ne, bari nemo ruwa. Wayo. Allah.
Na fahimci yau tun da muka zo gurin nan ba ka cikin walwala, ba ka cikin nutsuwa, ba ka fara'a. Me ya faru?
Tabbas haka ne ta ne. Wato halin da nake ciki ta ne dole ki gani a cikin wannan yanayi. Wallahi wata tafiya ce zan yi ta, kuma akalla tafiyar nan ina ga ta ɗauke ni har kwana 3.
Habib, wannan wace irin tafiya ce?
Kin san akwai magani da ake zuwa lokaci-lokaci ake karɓo yallaɓai. So Abdulkadir kuma shine mai tafiya karɓo wannan magani. To sai kasance kuma wannan lokacin saboda matsalar accident da ya samu a kafa, nake tunanin ba makawa ni za a ɗora kan wannan tafiya.
Uku Habib, amma baka ganin in ka tafi ka bar ni har kwana 3 zan iya shiga cikin wani hali?
Ki haƙuri. So amma kin san abin da za yi? Kwantar da hankalinki. In Allah da zan yi ƙoƙari na taƙaita tafiyar nan, na yi ta a kwana 2 na je na dawo.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Haka nake so in jikin ci. So yanzu kina ganin you are okay? Ko mu ɗan zagaya mu ɗan samu drinks.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya manya?
Lafiya lau. An sami ku lafiya?
A lafiya kalau. Yarinya ta mana bayani a matsayina na kanin mahaifinta cewar kai take so kuma da kai za a yi.
Eh.
Saboda haka kuma mu mun amince da wannan.
Eh.
Saboda haka me shawarar ka akai?
Eh to kawu, shawara ta ba wani abu ba ne illa in ce ni ma na ji daɗin wannan magana, kuma insha Allahu abin da muke fata dama a cikin wannan al'amari shine a taya mu da addu'a har Allah ya tabbatar da alkhairi akan wannan abu.
Haka ne.
Kuma baya da haka dama akwai wata alfarma da nake so in nema a wajen ku.
Me fa?
Eh dama kawu ba wani abu ba ne, mahaifina ne ya aike ni wani ƙauye, zan tsinko masa wani ganye, shine nake neman izinin ku da amincewar ku.
To in dai wannan ne mu a nan mun amince ba matsala. A riƙe alƙawari kuma a yi saboda Allah. An gane Habib?
Haka yi.
Duk abin da kai saboda Allah fi sabilillahi, to in ka kiyaye mutuncin wani kai ma Allah zai kiyaye naka.
Tabbas.
Saboda ka ji tsoron Allah a cikin tafiyar da za ku yi zuwa wannan guri.
Haka yake.
An gane ai.
Na gane.
Saboda haka kwana nawa za a yi?
Ina jin dai in Allah yadda ba za ta wuce kwana 2 zuwa 3 ba.
To shikenan ai. Shikenan dai wannan ne ba matsala. Mu ne muku fatan alkhairi akan haka.
To mun gode kawu, mun gode malam.
Eh, mu muku fatan alkhairi.
Kuma amana na riƙe in Allah da ba abin da zai faru sai Allah ya.
To ba matsala Habib, ai dai duk tafiya ɗaya ce. Saboda haka mu ne muku fatan alkhairi, Allah ya kai ku lafiya kuma ya dawo da ku lafiya. Eh, Allah ya kai ku lafiya.
Allah ya saka da alheri.
To madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri. Yawa a gaida mutan gida.
Ka ga da mai gida.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Gaskiya hanya na ya bace mu.
Ah, wanda abunka. Ai da ganin inda shanun nan suke fitowa.
To amma baka san wani abu ba. Kawo fa ya ce za mu tarar da kogi a hanya. Dole sai mun tsallaka kogin.
Ni ba na son mutum kogin nan. Magana ta gaskiya wallahi. Allah ba na son mutum kogin.
Kai dai ka ce har yanzu dai baka iya iyo ɗin nan ba.
Yawa to shine kawai ne. Ai kaga ko a ce za a tsallake ruwa ai aiki ne.
Ah, wallahi.
Ah. Mota ba.
Wai yaushe rabanka da hawa mota ne kai?
Kai tun da muka je Sabiru.
Kai Shekara biyu ba kenan.
mutum garba Allah. Shekara biyu rabona da mota. Iko sai Allah. Ha.
Kai. Kawo kayan muku.
Saboda me?
Na fa gaji, ina jin kamar zan koma gida.
Ai abokina, in ka tsaya kana maganan gajiya, ɓata lokacin kake. Mun riga mun yi lilis. Amma tunda Allah ya sa mun riga mun zo har ya nan, ai ga daji. Mu shiga. Babu mamaki Allah ya sa mu same ta. Wannan miliyoyin kuɗi da aka ce an ware mu samu.
Ai ni yanzu maganar nan ma da kai sai ka sake tuna min ita. Duka ni a tafiyan nan ba wani abu nake wa ba, ita nake yi wa. Idan har Allah ya sa na samu yarinyar nan yadda take da kyau da asali, Allah ya ban ita, aka aura min ita a matsayin matata, ai ni kawai shikenan na warke.
To ni wallahi kar ka raba ɗayan biyu. Dan kuɗi nake neman ta. In same ta, mu je mu danka ta, a miƙa mana wannan miliyoyi kawai shikenan.
Ai ba ma shi sa tafiyar tamu da kai ta zama daidai. Kai kuɗin kake wa, ni kuma yarinyar nake wa. Kaga in muka samu ta kai sai a baka dalar, ni kuma kawai sai a shiga min da ita.
Amma ka bari sai na je na karɓi kuɗin tukuna. In ya so kai ka je a shafa muku fatiha da
Yanzu mu je kawai dai mu nemi ta kawai.
Sauran.
Zakanya ce ba. Zakanya na gaya ma. Na ganta da idona.
Kai baba, zan fitar wannan A zan cire wannan kambun san, ba zan iya ba.
Kai da Allah wannan abin ina.
Wallahi cire shi zan yi, ba zan iya ba.
Ai ni kuma wallahi tallahi yanzu na daura. Haba, in sha wannan wahala a baya, haka kawai kuma yanzu siddan inyar. Shikenan kuma sai in koma gida.
Ko fa haka ne fa.
Da muka taho ake mana dariya da ilimin mu da komai mun ajiye, mun biyo bin wata ɗaya da ba mu da tabbacin za mu same ta. Yanzu shikenan sai kuma ka koma majalisa ka je kana cewa baka samo ta ba. Ai duk mutumin da kaga Allah ya bashi wani abu, to wallahi ya tsaya sosai tsayin daka.
Wai Allah wai. Kai samari, gudana. Ga wannan. Me ya shigo da ku cikin dokar dajin nan? Ko ka gane ma?
Magana ne na kambun so da aka yi, shine muka ce mu ma bari mu zo ko Allah ya taimaki mu mu samu.
Maganar kambun so?
Eh.
To ni ce kambun so. Saboda haka kuna so na? Ya kuke zanzana ne? Ashe ƙananan gwari ne ku. To babu makawa babu komawa baya. Kun riga kun shigo haraba ta. Tunda yanzu kambun so ake magana, to ni ce kankat, ni ce kambun so. Don mutumin da ya shigo gurin nan ya ɗaura kambun so da ni har abada. Saboda haka mu koma ku tafi gidana, kun zo har abada mun kulle soyayyar kambun so ni da ku.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir
Ƙananan kwari.
Innahu min Sulaiman
wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Ne ya gari ba.
Wallahi babu.
Wannan wani ne wulakanci ne dan Allah na annabi. Me haka?
Ba fa ya fa kwankwada ɗaya fa ne fa.
Ya ka san kishirwa da nake ji ka zo ruwan ka shanye shi haka ake yi?
To dan Allah ka yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba, ai tafiyar nan taka ce. Ka ji wani rashin mutunci da Allah dan annabi. Shi yasa wallahi sai da ino tace kan na biyo ka. Ga abin da yake faruwa yanzu kai kamata yi ka ringa ririta ni. A tafiyar nan ba ta bace.
Yanzu akan ruwa zaka gaya min wani wannan
Ba zan kai makogaran ku kawai yanzu ba daɗi yake ji. Ni ka ji ana aiki? Ya wuni wannan haɗiya. Yau kwanan mu nawa muna tafiya?
Ina ganin riga ne za mu iya samun ruwa a wurin.
Wa ya gaya ma Fulani a irin wannan tafiya suna ba da ruwa? Haka a gaya ma kaga an ba da ruwa sai ka bari sai an ba da ruwan sai ka shanye wannan. Ni kawai ka cuce ni. Wallahi tallahi ko mala. Wallahi ko mala. Eh yawa to ka gani. Duk wannan masifa kai ka ja mana ta aka yi mana wannan abun mu ɗauka mu saka a jikin mu. Gashi ne sai bala'i muke a tsare shi tunda muka tawo hanya.
Wai kana nufin rashin wannan ne?
Me ya ce ta ne mana?
Ba haka ba ne. Maganan gaskiya a nan shine duk abin da Allah ya rubuta ya same ka a rayuwa shi ke samun ka. Wannan abin ba su za su hana ba, ba kuma su za su sa ba. Amma wannan ai wani tsari ne da aka bamu na musamman, ko ba haka ba?
Eh, tunda
mu dai mu ci gaba da amfani da shi tunda dai har an nuna mana cewa mai amfani da shi. Amma ka daina tunanin wai saboda rashin shi ne wannan bai same mu gaskiya.
Eh, ai tunda baka bani ruwa ba, ai ba abin da ba za ka faɗa ba.
Shi ka sa dai kawai, amma ba wannan ba shi zai cece mu.
Na ji ciki ne ba ni. Ya da mutane kawai sun tafiyar nan ta kace
Ya wata dai mugunta ya haƙuri. Yanzu mu shiga rigan nan dai ko za mu samu ko nono.
Ma jira dai tukuna, ai sallama ake mu. Ma jira dai.
To mu je mana, ma tsaya nan ne mu sallama.
Eh. Kai. Kai. Na. Ah. Kun gani ko? Eh, ko?
Eh, mun gane ko, wallahi mun gane.
In firin na yau ta zabo na yau. To me za ka yi? Allah.
Yanzu ita wannan yarinyar idan na same ta, ya kake ganin zan zama? Musamman ma a ce za a aura min ita. Dan babu mamakin a aura min ita in na kai ta. Tunda an ce an kai ta za a ba mutum kyauta, wataƙila kyautar ta za a ba mutum. Ko kuma ai mun sarkin masu magani na ƙasa baki ɗaya. Allah ka kai damo ga harawa.
Kai baka da imani dan Allah ka bani ita.
Hawa da Allah. Wannan fa da yawa ba karewa zai yi ba.
Yayi. Ha ba da ka bari da yin ƙara dai ko?
Shikenan.
Ingo ni ba ta ne kamar hujja ba. A ringa kama kama.
Wallahi har na ji wani daɗi ne.
Eh, ya ne koma zan. Haba, wannan masifa da mai kama. A tashi a kwaso gato da kai, a haɗu da wannan masifa, a haɗu da wannan bala'i. Kullum kai baka da kwanciyar hankali, ka huce garin mutane, ka huce garin aljanu, ka huce garin dabbobi. Haba.
To amma maganar gaskiya nan baka yi mun adalci ba ne. Haba. Ya za ni gaskiya baka nuna min cewa kai dan uwana ba ne. Maganar nan fa da muka yi da kai ta kai daga nan zuwa kwana 15 zuwa kwana 20 idan ka ga tafiya bata kare ba za ka koma. Yanzu kuma ka ce min za ka koma kwanan mu 13. Kuma ma ba haka ba yanzu kai ba abun kunya ba ne ka koma gida su ba fas tambaye ka ina nake ka ce ka bani ne ka dawo.
Eh, gaskiya ne. Bai kamata in koma ba. Ba zan koma ba.
To ko kai fa?
Wallahi na fasa. Saboda kaga ba wai komawa bace matsalar. A ce ma kai ɗin nan ba namiji ba ne problem ne. Na fasa.
Sha nono.
Zan koma ba wallahi. Dan ita dama akan yin nuni ai ko.
Eh.
Dai haƙuri sai Allah ya daɗe mu.
To ni na san dai mace ba ta raba da kai ba nan tare ta gane da kai.
Ba irin zuwa su ba ne da suke zuwa suna faɗa suna cewa ai mata ne suka raba mu da su.
Ai wallahi Allah.
Wallahi tallahi. Rashin gaskiya ne kawai, ba za a faɗi gaskiya ba saboda a zo a zauna a jimillar magana ba.
Na ɗauka ai wannan garjejen katon yasa za ka koma ai.
Ba garjejen ƙato ba ne. Ai ni kai kaga abin da ya bani mamaki. Wai dama haka sagau yake?
To ai banda sagau a ciki akwai sagudu akwai kigudu.
Wanne ne ke gudun kenan?
Ki gudu yanzu ba ya daga zai sare mu ba yaƙi kuma ya juya zai gudu yaƙi ya kasa gudu To akwai sa gudu wanda in ya kama gudu daga nan sai ya kai Nijar bai tsaya ba.
Eh, eh, eh.
Yana gudu sa gudu kenan. Ni da yake na saba zama da babbana ina ganin yana ba mutane na yawan zuwa. Tun daga nan na san cewa abin da babba yake da bayarwa gaskiya ne.
Eh, da walakin.
Yanzu kaga ba zama zami ba.
Na.
Kamata ya mu kama hanya yanzu tafiyar tamu kaga an ce mun kusa garin nan.
Eh?
Eh.
Wai ba nan zan kwana ba?
Ya za mu yi kwana a nan?
A kai haba. Kana ganin goma ta arziki, ga ruwa an cika, ga ruwa nan an ciko mana wannan mun shanye, ga ko abin nan nono an ba mu, kawai mu tashi mu tafi. Ai mu tsaya mu ci tuwon garin, mu je yanda irin daɗin tuwon garin. Haka kawai. Dan dai mu ne.
Ka je ka gaji.
Yau hoto na gaji gaskiya.
So mu kwana sai mun musu magana amma ko
Eh, a to za mu je kwanan mutane nan za ku gani. Kai. Ina ma a ce sai yanka mana wani ɗako.
Kai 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 yana kama da kawunka ba.
Da mun ji daɗi.
Dan tuku suru.
Wa.
Eh.
Kare kuwa.
Kai turu turu Aminin ba ta izan.
Lalle ba ka da mutunci. Sai ka san yadda ake son yarinyar nan ku turu?
Gaskiya sarki mai dawa kawai ya kamata ya wa yarinyar nan adalci kawai a ƙyale ta tafi kawai.
Lalle turu kanka ya waye ka riƙa. Mai dawan Aminu kake gaya wannan magana?
Ashe turu kai wani gwamna ne kai?
Ta. Zai raba soyayya. Turu uban watan da.
A sase?
Eh?
A tura mu kai ka je can bakin turba ka jira ni.
To ka naman. Kai da Allah mi ko naman nan. In ban buɗe ma ciki ba shege nake. Eh, ban naman.
Ka ba shi nan na ci.
Ban naman.
Kawai sarki zan bashi kuɗi kuɗi nan ne saboda kai, amma kai ma ka san zuru ba ta cin zuru wallahi.
Idan ban fasa wannan yaran ba shege nake. Zan fasa shi ban naman.
Za ka ba shi ko ba za ka ba?
Kawai mai dawa na bashi dan kai ne, amma wallahi ba wani waye waye.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake idan ba ka ba shege yake a dajin nan in ba sarki ba ka san kai ka san ni ba munafiki. Ka ji ba a gayan na ya zo yana bata nama. Naman daji.
Ban san yadda nake son yarinyar nan ba ne.
Ban gaya ma ba dawa dai dawa dai dawa dai sarki. Ka san abin da yake faruwa ko?
Me ke faruwa ne?
Jiya ai ka san na je kasuwa. A cikin kasuwa kawai sai na ji na gaya maka mutane sun taru ha gani sun yi na arakui kawai ana magana wai cewa wai shi kisar din wai ya ce wai a nemo wai ita wannan yanyanar in an nemo ta duk wanda ya samo ta zai masa ta asa kawai.
Wani uba a sashe ka san da nake son yarinyar nan kuwa?
Eh, ka gani
Da rasa ta wannan gwara na rasa raina a sarki.
Aka duk wanda
ka san abin da za a yi. A nemo mai ƙarfi kawai gobe zo ɗaura auren nan.
To ni ko gobe ka bani ka gane ko gobe ka ce mun fasa ka gane in gerin kasu ce ba tuni sai in fasa in je ko
A ba wani abu abin nan ka fasa moro fasa ai duk dai A moro din kawai.
yau ko gobe. Yau din? To shikenan babu wani abu. Dawa dai sarki, dawa dai sarki. Ni na so sarki ya bar ni ban ya ga gayan nan ba. Ba wani abu.
Asabe ne kaga daji ya kai daji. Ai na san daga jiya ranka dai.
Ina wani daji ke dan muku
To ranka dai ni ban ma san sunan wannan daji.
Alle kuma to abin da za mu yi ne abin yanzu.
To abin da ya kamata za mu yi Allah shi taimake ka shine mu je mu bayan mun huta sai mu je mu samu ruwa mu alwala mu sallah sai mu yamma.
Anya ma yamma nan ruwa.
Yamma za mu yi ko Allah shi taimake ka akwai ai babu tsoro a ciki. Abin nan fa da muka fito ne ma sai mun taho da shi da ikon Allah.
Allah ya amince.
Ai babu tsoro a ciki. Domin ni a koda yaushe ba na son ganka Allah shi taimake ka kana cikin bacin rai. Na fi so in ganka Allah ya taimake ka cikin farin ciki. To wannan ko abin da za mu je nema yana daga cikin farin cikin ka Allah shi taimake ka.
Godiya nake.
To yanzu mu je mu samu mu alwala muka sallah sai mu natsa cikin dajin nan babu gudu. Bisa da kyau. Bisa da kyau. Sai mu ƙarasa nan bakin.
Ilu! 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 Ali! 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 Ilu! Ilu! Ali! Ali! Ilu! Ali!
Ina ka je ka daɗe ne haka?
Ai da na je ebo ma ruwa ina zuwa ina durƙusa a kogi na fada ciki ruwa ya tafi da ni. Allah ya da sauran rago kwana na a gaba na yi can gaba wasu mutane suka fito da ni na zo na duba inda na baka ban sami ka ba. Ya aka yi?
Ni wani horo shi ne ya taimake ni. Ya samu ya dan samu wata saiwa a gurin sai ya daure min.
To Allah ya ƙara sauƙi. Sannu matar goji, an kai miki abinci kin kici, an baki ruwa kin ki sha. Ya kike so da rayuwarki? Ba kya gudun ki cutar da kanki ko ki nemi halaka kanki sakamakon rashin cin abinci da kike yi? Ki saki jikinki mun zama ɗaya. Kin san yunwa na kashe mutum?
Ba zan ci abincin ku kuma ba zan taɓa cin abincin ku. Ni salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fiye min cin abincin ku. Ai ke ce ma abin tausayi. Tunda ke ce baki san mutuncin ƴa mace ba kin zo kin zauna a cikin ƙarfi a cikin daji.
Ke ki hankali da kirtanin da ke mummunan hannu. Kar Allah isa ki ƙara cin abincin. Ki zauna kuma an daina baki abincin. Ki zauna har yunwa ta kashe ki. Mu ma muna salatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Allah ya bar mu yadda muke. Muna nan motsin kai salati kake ko ba kai da bakin ka ba. Har zaki mun wa'azi?
Wato sai ai ka zo baya da kura ne. Bayan na tafi kuma na gaji baka sa rawani mun. A'a, yo ada ma yanzu fitowa ne da nan zan leka kuma sai na ganka.
To yanzu ni rawani na zan ɗauko sai mu tafi.
Abun magana a nan yaro ne dan nema da ya je ya tsaya na tunga tunga. Yanzu ya amince ya yi nisa. Ƙarshen ta yaron nan shine zai ce buƙata dai ta biya. Yanzu bari in shiga da mulki ya zama na yawwa, bari shiga dan rawani sai mu tafi fada. To ka ji fai da wa alaikum salam.
Malam kalla.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Dama yanzu na zo wucewa hanya sai na ganka.
Eh, ƙwarai da gaske.
To da magana ce ta mutu cikin gida.
To ma magana yanzu kana nufin koma gida? Ba zan koma gida ba. Na zo wurin yalla bai ne fada mu. Ka faɗa mana maganan kawai.
To magana da ba wata Na'am.
gero ne dai babu.
Ba magana gero ba ce.
To.
Magana ce ta yaron wajen ka Habibu. An gane? Ya zo girma da arziki ya same ni har ƙofar gida. Muka yi magana da shi za su je gurin wani ƙauye ya ka aike shi zai ɗauko ta sai ko samo ta ciyawa. Amma yau kwana 10 kenan da kwana 3 har yanzu babu shi babu yarinya fi.
Kai ina ga dala da dala.
Zai
Duk abin da ake ciki wato ashe kai ka tsare yaron nan, ashe ka yaron nan da tafi ba. Yanzu kana nufin tafi kenan?
Baya waje na sun fita da yarinya.
To ya za ka zo mu muna wani abu daban abin da ya dame mu sannan ka zo za ka riƙe dala na sa. Wanda ya taka ya sunanta.
Yarinya waje na?
Ita ce tuni?
Ita ce ta ne ƙwarai kuwa.
Yanzu kai ana maganar yaro ya tafi ya je ya nemo yarinya mu zo a yi abin da za a gama, kai kana maganar wata yarka ta ni? Billahi lazi za ka ɗauki fushin fada. Wannan magana ta sako, bari in shiga gidan ɗauko rawani in mun je fada za a yi ta. Dole ne a faɗa Malam kalla yi nan.
Sai mun daure sai an daure shi.
To tuba nake.
Muga abin da ya dame mu ka gane mana maganar ta ni?
Duk wanda yake da hannu akan batan yarinyar nawa ba fa zan yadda ba.
A magana kake?
A'a, magana nake kawai ta kashin kaina. A huta lafiya.
Ka rasa magana kashin kanka sai a gaban mu. Malam mai koriya. Na rantsa da Allah baka cikin bacin raina ba. Za ka kwaci malam kalla.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ali,
Na?
Gaskiya muna fa da kuwa a dajin nan. Gaskiya.
Amma ka san hakan shi yake tabbatar mana da alamun nasarar mu. Ka san da abin da ka wahala akai zaka ji daɗi. To, mu tashi mu ci gaba.
Ina za mu yi to?
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Zancen yarinyar nan ne. Ranka daɗe, wannan abu yana so samun rai. Abin da kuwa ya dame ni yanzu. Ba waɗanda aka tura su nemo ta. Ba ta ba wanda aka tura su nemo ta, wannan abu yana damuna.
To,
Shi ne na ce Allah ya taimake ka, yarinyar nan ku tana raye?
mafi ƙarfin zato dai tana raye. Duk isharori ina gani a cikin harkar ko a bacci ko in na yi addu'a ko in na yi addu'a na yi komai na yi roƙi Allah na roƙi Allah to sai in ga ishara. Da haka saboda haka ba zan fidda rai ba, kuma duk mai nema bai kamata ya fidda rai ba. Ai Allah muke roƙo ba wani muke.
Haka ne, haka ne.
Inda kun ba ta da rai da Allah ya sa mana afuwa a cikin ranmu, ya sa mana dangana da haƙuri. Ni da ke ɗin gashi ke ɗin har yanzu ke baki haƙura ba, ni ma ɗin kuma haka.
Wannan haka ne. Haka ne.
To saboda haka lallai mafi ƙarfin zato ta yarda ranta. To sai dai a ci gaba da addu'a kullum. Zai da kula kowa ya zo bakin abin da zai faɗa ya faɗa, amma ke kina addu'ar ki, ni na yi addu'a kuma babu duk wanda za mu sayi mana addu'a ko roƙi Allah akan wannan al'amari to bayan mu ne.
Kawai mu daina sauraron wani masu zuwa suna cewa za su kata, za su kata, tunda ba fitowa take ba, mu koma gurin Allah.
Kullum a koma a tsaya a tsaya a tsaya ga Allah.
Dama a gurinsa muke nema, shi muke roƙa.
To a tsaya ga Allah.
Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya bayyana mana ita.
Amin amin.
La ilaha subhanallah.
Allah shi taimake kai kaya ce.
Ta shige gaba ɗaya.
Kai. Ranka yaɗe, anya ba haƙura za mu da tafiyan nan ba kuwa?
A'a, ba a yi haka ba. Babu abin da zai sa mu haƙura da wannan tafiya. In Allah da sai mun cimma burinmu. Ka taɓa ganin wata wahala da za ta sa mai sarauta ya fito neman abu ya koma? To don haka ni ma sai na nuna jinin nemo. Sai na tafi da abin da nake nema in Allah ya duniya da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya mana jagoranci. Amma dai Allah shi taimake ka. To ai sai ka mai da takalmin ka baka.
Ai haka kuwa.
Allah shi taimake ka. Ai sai ka mai da hular ka. Saboda akwai rana. Akwai rana.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne na ga abin da ya faɗo min.
Wannan? Eh. Amma kai kwai banza billahi lazi.
Ni fa barkaji, ni fa gaskiya fi sabilillahi na sa gaskiya na gaji. Ba zan iya ba. Ga yunwa ga kishirwa. Haba. Mu dinga abu ɗaya abu ya ƙi ci ya ƙi cinya, ni fa gaskiya ba zan iya ba. Haba dan Allah.
Bari in gaya ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda ka ji namiji to namiji ne, kuma ka fito ka fito kenan. Ba za mu taɓa koma ba sai na zama yarima. A banza zan ma sarkin zagin? A banza zan ma sarkin zagin? Ƴan sarkin wasa ce? Waye lasa mun zuma a baki?
Ni ne.
Wa'i mun kirari?
Ni ne.
Waye mun allura na taho?
Ni ne.
To wallahi na ƙara ji, na ƙara ji ka kuma cewa zaka ta ka gaji zaka tafi ko wallahi sai dai in sheme ka da abin nan.
To gaskiya billahi allazi la ilaha illa huwa shikenan zan bi ka. Mu tafi, amma wallahi ni in na gaji gaskiya.
Kaga dai ba da yi gwani a daji daga ni sai kai sai Allah ko.
Dama ɗauko da kai ka kai ni.
Dan mu ga yarinyar ba Allah ya namu ka mun ka lasa mun zuma a baki na zama yarima sai da muka cimma rabin tafiya ka ce mun zaka koma.
Kaga duk fasan nan da ya da Duk fasan ya da zazzagiya saboda tafiya.
zama ma kai. Haukata banza ma ka
Kaga fakir ma nake irin ta yunwa.
Ina nake son mu samu ɗan abin da doya.
Darbejiya za mu ci.
Ba za ka yi. Ko ina ka gani abinci ne nan.
Lafiya ne? Ita kan kura kura kura. Sannu. Waya ka ga kuran da idan gurin nan ta miji.
To Allah ku taimaka min.
Lafiya malam?
Daga can bayan dutsen can nake wajen sa Aminu mafarauci da ƙyar na fito.
Aminu mafarauci?
Eh.
Wai sun ke ne.
Kada ku je, azzalumai ne, azzalumai ne, da ƙyar na fito daga gurin su.
Kar mu je ko?
Ku taimaka min.
A'a, ka kula da kanka kai dai ana. Mu bari mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Taimaka min.
A'a, kai ka huta a nan, ka huta kaka zuwa tafiya mu yanzu bari mu je mana. Mu je mana.
Yanzu can nan za mu?
Zuwa kai. Da Allah zo.
Allah shi taimake ka. A'a. To ai rami ne. Ya sai mu je mu samu wata hanya mu canja hanya, Allah shi taimake ka.
To ai ramin na ga kaman da makama yanzu kan mu zagaya ramin nan fa shi ne wannan doguwar tafiyar. Ina za mu bi mu je? Akwai makama a nan.
Allah shi taimake ka. Duk inda ka ga rami yayi irin wannan zururu ya shige, to ba za fa a rasa mugun abu a ciki ba.
Eh to da haka, amma kuma kar ka manta gwaggwa ita kaɗai ta san cewar mun taho wannan fagen fama. Ta ɗaga hannu ta ce kariyar Allah da tsarin Allah su tabbata a gare mu a duk inda muke, a duk inda za mu shiga. Don haka kaddara Allah nan yana tare da mu matafi.
Allah ya kara min ƙarfin gwiwa.
ka dai riƙe Dai riƙe ni ne kawai. Na shiga sai ka zo ne ka riƙe ni.
Kambu ko ɗamara, wanne za mu riƙa? Ni zan so in ci gasa, gasar wacce nake so mai mulki. Wayo, wayo, wayo! Wayo, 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 wayo ne! Menene? Wayo! Wannan gurin shiga ne da na shiga daga karnuka wurin guda 70 da wani katon gasu kuma mutum na gora a hannunsa.
Karnuka? Ina suka yi?
Wai suna nan. Wai kamunan kaga, kamunan sai kamunan sai ka gangara a kowane kwanan zabo.
Ina ne na haka?
Eh, kai ga gurin. Wai Allah.
Na higa nan?
Eh, kai ga ta nan.
Na canza shawara, ɗaya ka ji. Yanzu abin da nake so mi ko? Kai shiru mana, kai shiru mana.
Oyo, na ji wani abin ya wuce a cikin.
Kai shiru, kai shiru.
Wallahi wani abin ya wuce a cikin.
Taudo.
To.
Ni ba zan fasa tafiyan nan ba.
To.
Mun fito wallahi ba zan fasa tafiyan nan ba.
Wallahi ni ƙara kwana ci ta.
Ba za ka mutu ba, ba za mu mutu ba. Abin da tafiyan nan jihadi ce yanzu.
Yanzu
Abin da nake so da kana tun da ka ce daga nan suke mu nan.
Ƙara kwana
ba koma za mu ba. Dan sarkin noma ai ba dan sarkin yaƙi ba ne. Mu na ƙara mu canja hanya.
Hakika yadda kuka yi na da saboda Allah, lokacin da muke maganin nan ban san dalilin da ya sa bayan ya fita ba a haɗa wannan gasa ba. To ga shi kuma an duba wa ba ita yarinya ba ta samu ga wani abu da kuka haɗa ku sa aka yi bai tasiri ba. Amma ni ɓatan yarinyar nan ba ƙaramin shigar da ni cikin wata irin damuwa ne ba.
Ai in Allah ya yarda, tun da Aminu da wajena yana cikin wannan tawaga, insha Allah zai zo da ita. In Allah ya yarda Aminu zai zo da ita.
Ka tabbata ne
zai zo da ita insha Allah. Wato a nan wajen dama can lokacin da muka haɗa wannan gangan ɗin muka ce a ce wanda duk ya samu ta nasa ne. A lokacin yaro wurina yana da rai. To da babu shi ƙaninsa Habibu na sa an dawo da shi gida wajena. To kuma ba ƙaramin tsohuwa ya yi ba, don duk rigiman dawa zai bashi. To muna sa da in Allah da shi ne zai kawo yarinyar nan. Ran sarki ya daɗe. Kamar yadda maka ce zai aure ta, Allah da muna ganin da ya kawo ta sai a cika alkawari sai a bashi yarinya da sarki.
To an maganta to ko an buɗe baki sai ce za a ganta, za a komo da ita, wane duk da malaman wanda yake min da shi gaskiya duk cikin ku, duk taron ku wanda bai ƙoƙari an damu da yarinyar da bato sai ya kuka da kansa. To ku san kuma wani kullum magana ɗan ta zo ba da kuma ke da
Allah ya kuce.
Tafiya ta tafi.
Ta tafi. Ka san ni fa ba ni da saurin gajiya saboda larurar take
Yalla bai. Allah shi roke ka. Allah shi roke ka. Ai ƙaho nake ji ana busa irin na farauta din.
Kamar da ganga ma ko?
Kamar gangi ba?
To daga ina ne muke ji wannan? To alhamdulillah. Wato jiya bayan na kwanta a jikin wannan tsamiyar ina ɗan baccin nan da na samu, sai Allah ya nuna min a mafarki cewar mun zo gurin da Zalifa take. To ina kyautata zaton mafarki na ne ya zama gaskiya. Inda muke jin wannan kiɗan da wahala in yi Zalifa ba abin da.
Alhamdulillah. To ko shi sa nake jin karar mota tunda kaga alamun mun kusa titi kenan.
A'a, ba wannan ba mota ba ce, ina zaton kiɗe-kiɗen da suke yi.
To abin da ya kamata nan haka dai muke jin kiɗan nan Asabe. To ta haka mu kewaya. Mu fita wajen mu kewaya.
Faɗuwar gaban namiji, bakon dajin Aminu sai dubu ta taru.
Can sa'a dai oga, duk wani ɗaurin aure da ake yin shi a dokar daji, idan dai har ba kai ne ka ɗaura shi ba, to wasa ne wannan auren. Balle tana a cikin dajin Warkajare walle.
Ya mai ƙarfi, ka ga amaryar taku?
Na ganta.
Ina kake samun tsala-tsalan mata haka? Kyakkyawa da ita irin zubin mutanen yamma.
Eh.
To yanzu nake so ka ɗaura min aure.
An gama.
To sai a kawo gago. Ya na ga amaryar taka tana kuka kuma?
Kaga kawai ka rabu da ita, ba ruwan abin da ya shafe ka, kawai ka ɗaura min aure.
Wallahi Satonus.
Akwai magana.
Abinci ka sarki.
Baiwa Allah, ba ni labarin ki, ina jinki.
Wallahi Satonus suka yi shine suke ta gana min azaba. Wai lalle sai na aure shi, kuma wallahi ba na son shi, ni da ne wannan auren gwanda mutuwa ta.
Wallahi ba zai ba. Gaskiya ne. Wallahi ba za a daura aure akan wallahi
Sarki saka abin da kai ba.
Baba yaya lafiya? Lafiya? Menene ka? Menene? Ba lafiya?
A haba baba.
Haba baba.
Me haka?
Kwantar da
Sarki mu ne ba.
Baba ne? Fara ke da suke mana. Sannu sarki. Nan muka ji ɗaurin aure. Sannu sarki.
Sannu sarki.
Alhamdulillah.
Sannu sarki.
Za kuma ka amayar dafi ne.
Zan yi amai sarki.
Eh.
To ina san wannan gudun?
Allahu alam.
Bawan Allah. Da Allah kai ko kai waye kai bawan Allah?
Ni ɗin nan dai da ka gani mai maganin gargajiya ne.
To
neman magani nake zuwa yi daji daji ba inda ban shiga ba. To amma akwai wata matsala da ta samu. Akwai 'yar sarkin garinmu da ta bata. To shine aka ce duk inda take je nemo ta.
Sai ka ta sarki? Eh. Wannan bawan Allah a taimaka masa. To idan ba ku manta ba, akwai wani lokaci da ne wani yaro ba ko? Ya kamata a taimaka masa.
Gaskiya wani wanda abin tsoho da shi ne a ce wani tsoho abin a wai ce ka kurin ba
ai ka san ba ka san me yake ne ko ba ka bane. Bismillahir rahmanir rahim. Ba kana ina bawan Allah gani. Ka ga wannan hanya? Tashi sai ka ganta. Ka ga wannan hanya ko? Ka bi ta ko ka bi gefe nan. Sai dai ka kiyaye saboda hanyar ba ta da kyau sosai. Ita wannan yarinyar za ka same ta. Amma ka yi wani mutane kai hankali ba. Kai hankali da mutane.
Na gode.
Kai hankali.
Na gode.
Na gode ba Allah.
Na gode.
Allah ya ba da zai faru.
Na gode.
Allah ya ba da zai faru. Za ka same ta. Baba ga wannan ne.
Na gode.
Za ka same ta. Allah ya.
Yawwa.
Ta so kana Allah ya saka da alheri.
Allah Madalla.
Allah ya saka da alheri. Sarki babu komai.
Sarki ba bari
wallahi bari kawai kai.
Sarki wallahi ba za mu ƙyale wannan hukuncin da aka yi ma ba.
Babu komai ba dai ba samu
ba. Wallahi da kake ba.
Shi Allah shi ke kisa.
Kai gaskiya.
Na rantsa da sarkin da ke kusa Allah shi ke kisa eh. Haka yake dan mun ya mun san gaskiya. Wallahi ba ba ma fara ba. Haya haya haya.
Ba mai sarki.
Mai dawa abin
Jumala.
Ai kai ne da duk kake ta wani abin nan, kana ta wani basarwa.
A ba wani ba komai, ya riga ya wuce. Ai ba girman ka ba ne a ce mai dawa kamar kai. Ai ba girman ka ba ne a ce ko yarinya auren dole.
Gaskiya Gaskiya
mai dawa baya haka, ko ba haka ba ne? Ba ta so ba ta yi, kawai ta tafi can wani guri ta je inda take yi.
Ai ba wani abu, magana fa ta riga fa ta zama makal.
Ai shine
ta zama jirgin, ba wani abin nan kawai. A ga wannan ba.
A fasa ai da su
yi a kawai guda biyu a hanya kawai.
Ba ji.
Eh mun haɗe.
Ai ba.
Nisan gudu kai ne ke gudu shashi kauraye da fara san baya jira. Daurawa yake waye baya son kan so shi ne tana mata sun
Auren
Shi ne malam ya ɗauro da fara shi sai dai jira lallai za a yi ta fara.
Gefe a
Yan mata sun yake, yan mata sun yake.
Yarinya, in kika kubuce mun, ai arziki na kubuce, haka na ta ce ki. Bari ma abin ki zan kai ki.
Wurin mahaifi. Yanzu? Ta ina?
Can za mu tafi ai. Da wuri yarinya mu daɗa cirawa.